Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. To, kwana biyu kun ji mu muna tattaunawa akan wato irin yanayi na ɗan adam, wani lokaci inda yakan samu kansa a wani lokaci farin ciki, baƙin ciki, fushi, faɗa, duk dai irin dai yanayin da aka sani, kuma akwai masu haƙuri. To sai muka fara ɗauko mai fushi, dalilin da ya sa mutum yake fushi, meye yake sa shi fushin, ta yaya abubuwan da suke faruwa suke faruwa ma har suke sa shi fushi. To muka ɗan tattauna akan wannan, sai kuma muka ce sai muka tsaya akan inda za mu lalubo mafita.
Yadda za a yi da fushi.
inda
To Allah ya datar da mu, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, wanda ya ɗan bibici shirin na kwana 2 ya ji yadda da farko muka yi ma wani take mai ban dariya shi kaɗai, wani ya ce shi taken ya fi bashi dariya.
Ko?
Wai abubuwan da ba matsala ba ne a aure da ake mai da su matsala, sai su haifar da matsala.
Matsala. Matsala, haka.
Ba matsala ba ne, sai aka ɗauke su a matsayin matsala, sai suka haifar da matsala.
sai suka da Haifar da matsala.
To daga ciki akwai fushi.
take kuma ta damun al'umma.
Take ta damun.
Kowa ta ishe shi.
Sai ka zo ka ga mutum ya zo in ka bi ka saurari duka matsalolin da yake fama da shi na iyalinsa, sai ka ga ba matsala ba ne.
ba Matsala ba.
Abu ne na hali na ɗabi'a na ɗan adam. Ga wanda ya bibici shirin ya ji mun ɗauki guda ɗaya a cikin uku da muka yi alƙawarin ɗauka, mun ɗau fushi, muka bar biyun ko?
Ai su sai a gaba sai mu tattauna da su.
A hankali mun samu lokaci. Eh, to daga fushi da muka faffaɗi me yake kawo fushi da yanayin da yake sa a yi fushi, da kuma in an zo halayya auratayya me yake sa maza su yi fushi. Mun dai tabbatar domin mai matashiyar zance, wanda ya fushi da mace ba ƙiyayya ba ce. Daga tattaunawa wanda ya bibiya ya san ba ƙiyayya ba ce. Wanda yake da saki a hannunsa, idan ƙinki yake ba fushi zai da ke ba, sai ya sake ki.
Haka ne.
Gyara yake so da damuwa da wani abu da kuma gajiyawa ta ɗan adam. To a matsayinki na abokiyar zama, ya zaki idan ya yi fushin? Shine muka ce za mu faɗi mafitar in Allah ya yarda.
Ai da ka so kai mun ɓaran ma.
Na me?
Ka faɗa ran nan. Na ce ka faɗa, ka bari dai sai mun sake haɗuwa.
Kika yi ce To ai da so na yi so na mi dafa duka.
Ai na, ai ba za a dafa dutse.
Wai a haihu da hanji. Ko?
Daban-daban za Har yan
A haihu har hanji. Eh, a huta. To shi ma kowane shiri idan mun zo mukan dan ba da wani abu da a kansa za mu yi ta dabdala. To yau abin da za mu bayar wani mai azancin zance ne da Turanci, yake cewa "The most romantic thing a woman can give to a man is peace." Ki sani a matsayinki na mace, iya abu alfarma da zaki wa mijinki mafi daraja mafi ɗaukaka, hidima da zaki masa mafi daraja mafi ɗaukaka, shine ki bashi zaman lafiya.
Haka ne, kuma wannan ita soyayyar da ake kira soyayya, zaman lafiyan dai shi ne.
Haka Allah ya faɗa, ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama, taushi, jin ƙai, tausayi. Idan namiji bai samu mawadda da rahama a gurinki ba, to ki cire kanki daga sunan mace, ki nemo wani suna.
Ai,
Saboda idan ya ɗau zafi, an halicce ki dan yayi zafin, ke kuma haƙƙinki ne duk zafin ya zama AC, zafin sai dai yayi a waje, in ya zo ciki sanyi zai.
Haka.
Sai ki tafi da shi, sai ki ga an zauna lafiya. Saboda haka kada ki ga kwalliya, share gida, share ɗaki, gama girki, dukkansu abubuwa ne na alheri, amma dole ki gano me yake sauko da mijinki daga fushi, me zai samu peace. Iya a cikin aljanna duk ni'imar da Allah ya haɗe a cikin aljanna sai ya haɗe ta a guri ɗaya, Darus Salam, gidan peace, home of peace. So idan babu peace a gidanki, kar ki zarge shi in ya zauna a waje.
Gaskiya.
Da kika ga zuciya tana son mai kyautata mata, so idan kika kyautata masa, kika shimfiɗa peace a gidan, wallahi ba sai kin ce ya dawo ba. Ai ba kokawa ba faɗa. Ai mai maɗi shi ke talla ne ko mai zuma mai neman sa ake, wa yake talla ne a ciki?
A'a, mai maɗi shine yake talla. Ai Ko ba za a neme
Mai zuma. To ba sai kin nemo ba, ba sai kin ce dawo da gida ba. Dukan rai tana son mai kyautata mata.
Haka ne.
Tana son in kika ga kin kyautata, kin kyautata, bai so ba, ba irin kyautata da yake so kike ba, irin kyautatawar ki kike yi. Kuma ko da Allah da ya halicce mu yanzu nan, in mun sallar misali bayan la'asar, ka tashi kai ta nafulfuloli, sallah kai, amma tunda ba ita Allah yake so, sai ka zama amilatun nasi ba, kai aikin ka wahala kuma ta salanarin hamiya kuma wuta za a. So shi ma mijinki dole ki gane me zaki. To daga cikin abubuwan, Anti Lami, sai na ce bari na yi musu gaba gaba, sai na ba su gaba bakwai.
To.
Gaɓoɓin a taƙaice za mu faɗi kowanne. Gaɓa ta farko, sai muka ce in kina so ki maganin fushin mijinki, kaucewa yin fushi da fushin wani.
Haka ne, wanda kuma mun ma ɗan taɓa ba da misalai a kansu wancan satin.
Wallahi wai in ka zo da fushi lamba 1, ita kuma sai ta yi lamba 5.
Lalle.
To kin ga ai da matsala. To wa zai sauke wani?
Gaskiya fa. Kai.
Wa zai sauke wani?
Shal kenan.
Ke shi mai yiwuwa yana da hujjar da yasa ya fushi. Ke kuma baki da hujja, hujjar ki ɗaya yayi fushi, saboda haka kin yi fushi dan yayi fushi. Gwaranci kenan. A matsayin ki na mace, in dai kina so ki sauke fushi, ba ma mace ba, wannan duka a rayuwa. In ka kai mara lafiya asibiti a gigice, idan likita ya gigice, wa zai saurari mara lafiyan ya masa magani?
Babu kuma.
So da haka gigitacce in ya zo, nutsatse ne yake saita shi. So da haka idan mijinki ya zo da fushi, kada ki ɗauki fushi da fushinsa. Fushi biyu zai haɗu, baya haifar da alheri. Ya za a ki iya kaucewa fushi da fushin mijinki? Sai na ba da su ma 'yan hanyoyi guda uku da in kin la'akari da su za ki kaucewa fushi da fushin mijinki. Na ɗaya, duk sanda ya fushi ki tuno wa zuciyarki ɗan adam ne shi. Zai iya yin fushin, ba wani laifi ba ne. An ɓata mar ko ba a ɓata mar ba, akan gaskiyarsa ko akan ba kan gaskiyarsa ba, akan daidai ko akan kuskure. Saboda haka ki sa wa zuciyarki ɗan adam ne. Na biyu, shugaba ne shi. Kuma a cikin abubuwan da yake fito da munanan hali, mun faɗi akwai shugabanci. Wani sai ya zama gwamna ake gane mugun halinsa.
Ƙwarai.
Wani sai ya samu kuɗi ake gane mugun halinsa. Amma a ƙasa kowa zai yabi halinsa. Sannan shugabanci yana sa ki gane to shi gidansa ya cancanci ya fushi, saboda a gidan shi ne kan gidan. Mai yiwuwa ya haƙura da fushin mutane 1000 a waje, to shi ma nan a haƙuri da fushinsa. Sannan na uku a ƙarƙashin na farko kenan fa, sai ki saka zuciyarki, daman Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. An sa muku tausayi da jin ƙai, to haƙƙinki ne ki sauke shi daga fushi. Za ki gane haƙƙinki ne, dolenki ne, wajibinki ne ki tallafa masa lokacin da yake cikin neman taimako. Lokacin da kike son mijinki, sanda yake dariya, sanda yake kyautata miki, sanda yake fara'a, sanda yake nishaɗi, to kar ki ƙaddara kina son sa. Ki so shi lokacin da yake kyautatawa da lokacin da yake akasin kyautatawa, lokacin da yake fushi da lokacin da yake dariya, duka ki gane haƙƙinki ne ki taimake shi. Amma lokacin da duk mutum ake cewa wai ran shuka a zalimin shugaba, ran shuka ba zai zo ba sai ran girbi.
To.
Eh, sai an gama wahalar. To kima in kika ce mijinki sai ya zama ready made, kullum sai dai ya zo cikin fara'a, cikin jin daɗi, cikin nishaɗi, kuma ya kawo muku abinci, kuma ya gina muku gida, kuma ya taimake ki, ya taimaki 'ya'yanki, habba hajiya.
Sannan shi zai zo a ci daɗin da shi.
Ai ki karɓe shi a yanayinsa na ɗan adam, da daɗi da rashin daɗi. Shine halacci. Duk a friend Of course.
For better for worse.
A friend in need is a friend indeed.
Is a friend indeed. Ƙwarai.
Sanda mutum yake cikin fushi da damuwa, in ka nuna bakka ƙaunarsa, ka nuna kuma ya gaji, ka gajiya, ka ƙosa da shi, ka yi fushi da shi, to me kake so zuciyarsa ta yi? Kuma kamar yadda muka faɗa, muka ce haushin kaza wuce shi kan dami. Mafiya yawan lokaci fushin da maza suke ba naki ba ne. Ke ce dai damun ke suka raina. Menene wai wa ka raina? Wanda nake ka ido.
Ido ba? Wanda yake gani kullum.
To, ke ɗin dai ke raina, sai ki haƙuri ki karɓa, ke kuma sai ki mallake shi ta hanya ta bai sani ba.
Haka ne.
Yana ta hankaka, yana fushin, amma kuma kin mai da shi kan fanka.
Dabara.
Kina da makunnin da makashin.
Kawai za ki juya shi yadda kike so.
Eh, amma in kika yi fushi yadda muka faɗa na ɗaya, to kin rushe komai. Wannan bayanan da na yi a na ɗaya muke.
Kaucewa fushi da fushin wani.
Shi kenan. Idan kika tuna ɗan adam ne, kika tuna ya cancanci ya fushin, kika tuna haƙƙinki ne ki taimake shi, to kin huta.
Kawai shi.
Fushin ba zai fusata ki ba. Da ya shigo yana fushi za ki ce yau kuma aikin ta nan ya fara. In yana fara'a kuma haƙƙinki ne ki riƙe fara'arsa, kar ki sa'i abin da za ki ƙwace fara'ar. Amma in yana fushi, kada ki yadda fara'arki, farin cikinki ya ɓaci da fushin wani. Idan fushinsa bai gyaru da fara'arki ba da farin cikin, kar ki yadda ke jawo ki. To mu je na biyu. Na biyu sai muka ce shine fahimtar yanayin fushinsa. Duk wanda za ka zauna da shi, in kana so ka zauna zaman lafiya da kowaye, ba da miji da mata ba, abu na farko da za ka kafa turke a kai shine fahimtarsa. Duk wanda baka fahimce shi ba, wallahi dukkan halinsa sai ya wahal da kai. Wanda ya kashe Sayyidina Umar, ce masa aka me yasa da aka kama shi, ya ce wai bai mishi adalci ba ne.
Wanda shi ake ganin kamar su ne adalci mai tafiya a doron ƙasa, amma shi wai yana ganin bai mishi adalci.
Bai yi masa ba.
To dukkan halin mutum in ka zauna da shi in baka fahimce shi ba, ƙarshe za ku yi faɗa, zaman ba zai wa kowa daɗi ba.
Shine zaka ji wani yana mun yi aure shekara 10 amma ba ma wata ɗaya biyu cikakke sai mun yi faɗa.
Wallahi an ƙi fahimtar juna ne.
Saboda rashin fahimtar juna.
To kin ga yanzu wannan idan kin auna kin san menene shine Hausawa suke cewa wankin doki. Dokin a tsaye kai a tsaye ba wanda ya huta.
Kai a tsaye. Babu kam gaskiya.
Shi ba zai ɗan tsuguna ba, kai ma ka ba za ka zauna ba.
Eh, kai kuma,
To wankin doki. To a irin wannan shi yasa in kika ɗau fushin kika mai da shi fushi, za ki ga daga ƙarshe da ke da mijin ba wanda ya ji daɗin rayuwarsa. Shi ya zo ya yi spoiling. Sannan Aunty Lami, bari in baki wani ɗan takaitaccen abu. Shi gida matsayi biyu yake takawa. Gurin rayuwa ne kuma makoma ce ta duniya. A gurin namiji makoma ce ta duniya. A gurin mace gurin rayuwarta ne kuma makomarta ne. Nan take awa 20 ko awa 18. Idan kika yadda kullum kuna faɗa kuna fushi da mijinki, ya fito waje ya je gurin aiki ko kasuwa, su yi raha, ya ci abin da yake so, ya raha da abokansa, ya awa 16 a waje ko 18.
Ai.
Ya koma gida zai awa 6 ko awa 8. Zai iya jure wannan ɓacin ran don gobe da safe fita zai ya baki. Ke kuma kin yadda gidanki ya lalace ya ƙi zama lafiya. Ki yini a baƙin ciki, da daddare ya dawo kuma ƙunzuga miki wani, da safe ya waje ya shiga sabgarsa. Gidan gurin rayuwarki ne, ya za ki bar wani ya lalata shi?
Gaskiya.
Awannin da yake kaɗan ne.
Kaɗan ne.
In kika inganta gidan ke za ki mora.
Yawan ya
Me yasa na ce makoma ne? To inda namiji yake da na sani sai ya tsufa, shekaru sun zo, duk abin da yake ebe mai kewa na waje da aiki, kasuwa, abokai babu. Rashin lafiya ta zo ko kuma an yi ritaya. In ya je gun aikinsu kowa yana zumbura baki, me wannan ya zo. Ofis ɗinsa in ya shiga sau biyu sau uku na ofis ɗin sai ya tsane shi, ya bar aiki ya dama. Abokansa sun tarwatse, wani ya mutu, wani ya nisa, wani 'ya'yan sun ɗauke shi. Sai ya dawo zaman gidan. Abin da bai gina ba a baya na mu'amala mai kyau da 'ya'yan za su zo da matar su kewaye shi a hira. Sanda yana jin ƙarfi ya tozarta ya lalata gidan, sai ya dawo sai ya zauna a cikin wannan mess ɗin da ya ƙirƙira. Wani mutum aka ce wallahi da ya mutu sai da ya kwanya yini.
Aka san ma ya mutu.
Yana kuma shagon ƙofar gida. Mai irin ƙofa biyun nan. Saboda sanda yana jin ƙarfin ya yi ɗagawa a gida. Yaran sai suka saba rayuwa ba shi.
Ba shi.
Saboda haka da shi da saboda haka tunda in sun gan shi ba alheri yake zama musu.
Ko sun gan shi ko ba su gan shi ba, su ba su damu kawai.
Saboda haka idan suka fito kowa sai ya kwaɓa takalmi wai ya wuce a hankali kan ba bai ji ni ya tsai da ni.
Hankali, kar ya ji motsi.
Shi kuma so yake a lokacin 'ya'yan su zo su zauna tare da shi.
Su zo. Wai.
Frustration ya kashe shi. Saboda haka ke mace, ke ma idan kin tsufa wannan gidan shine makomarki.
Haka ne.
Idan namijin can ya firgita ki, kika fita kika bar 'ya'yanki, kin rushe duniyarki, kin rushe makomarki. In ko kika kautar da shi baki fushi da fushinsa ba, sai ki gina 'ya'yan nan, wataran in aka tsufa shekaru suka ja, sai ya zo in za su ba uban 2,000 sai dai su baki su ce gashi ki ba baba.
Gashi kya ba baba.
Ko kuma sai kin matsa musu ma, ku taimaka ku ji da Allah, in ba haka ba za mu yi kaza ku.
To kuma ake a ce wai mata sun karɓe gida. A dole sun karɓe gida.
A ban musu ake Wallahi ba karɓiya kuke ba.
To yauwa, to ni haka nake son gaskiya.
Kin ga dai wa shahida min shahidi wa shahida shahida min ali, kin ga ina cikin maza. Amma ba karɓe gida mata suke ba, mu muke ba su.
Yauwa. Ko an san kar ma komai.
Sai mu zo an sakan ma komai. Kawai shi yana jin in ya baka kuɗi ya gama Ya mance Akwai shaksiya ɗinka, shaksiya, akwai ruhi da ake ginawa.
Ya gama da kai. gama da rayuwar, haka ne.
Wani balaraban ƙauye ya zo sai ga annabi ya sumbanci goshin wani yaro. Sai ya ga irin abun bawai. Ya ce yaran kuke wasa su kuke sakan musu fuska. Ya ce kai yanzu baka saka wa yaran ka fuska, baka wasa da su haka. Ya ce to ba yadda zan da kai idan Allah ya zare maka imani a zuciyarka. Haka ma'aiki aka ce yana sallah sai ya daɗe bai ɗago daga sujada ba, sai wani ya tashi sai ya ga ashe ɗaya daga cikin Hassan da Usaini a kafaɗarsa. To da sanda rauni ya zo masa sai ya zama duk sudu suna tawowa, kowa kuma yana bashi abin da ya bayar. Sanda ka ba yaronka kula yana ɗan miɗiɗi da matarka da rauni, to sanda za su yi ƙarfi kai kuma ka samu rauni.
Raunin kuma na biyu ma Allah ya ce da afin wa shaiba da furfura, su kuma sun zo ƙarfi. To yadda ka mu'amalance su, idan sanda kana babba kana da ƙarfi, kaga kawai in na biya musu kuɗin makaranta, in na ba su kuɗi na gama su, tsakanina da su sai zagi, kai wani dabba ne.
Ƙarfi sun kawo ƙarfi. Haka za su
In ka ce wa ɗanka dabba, ka kula, wallahi bai yadda ba. Idan kana so ka gane bai yadda ba, ka ce ƙanin sai ce mar dabba, yana faɗa masa zai buge shi.
Zai make shi sosai kuwa.
To kai da ka faɗa ya ƙyale ka, ba yadda zai da kai ne.
Ƙwarai ka fi ƙarfinsa.
Amma a zuciyarsa ya san shi ba dabba ba.
Shi ba dabba ba ne.
Zai ce ko dai baba ƙarya yake, ko baba gigin tsufa ne, ko baba wauta ce. Ba zai gaya maka ba, amma zuciyarsa saboda shi da ya yadda ba dabba.
Za ta
To yadda ka mu'amalance su kana da ƙarfin nan, kai ma an raunin ya zo haka za su mu'amalance ka. Yadda uwarsu ta mu'amalance su da tausaya, haka za su mu'amalance su tunda ta yi rauni. Saboda haka sai ka ce wai sun ƙwace 'ya'ya. Kai ka tura mata 'ya'ya. Kai ma yanzu kana da ƙarfi, ka jawo su a jiki, ka zauna ku ci abinci tare, ku yi tatsuniya, ku yi hira, ka ga in ka tsufa za su barka kai kaɗai. Wallahi ba su gudu su barka ba, amma yadda kake guduwa cikin abokanka ka bar su, kai ma in ka tsufa haka za su gudu cikin abokansu su barka.
Ka bar su haka ne. Za su gudu.
Mu koma zance. Abu na biyu shine muka ci fahimtar yanayin fushi ba.
Mun na biyu. Eh.
Ki fahimci yanayin fushinsa. Shi ma abubuwa uku za su taimaka gurin fahimtar yanayin fushin mijinki. Sai ki gane abin da yake saka shi fushin. Ki la'akari kowa da abin da ya fi sa shi fushi. Amma dai abin da muka faɗa da farko, peace ɗin nan. To idan kin gane me yake sa mijinki fushi, to shi yake kawo mai peace. Idan girki yake so a gama da wuri, in ba a gama ba zai fushi, to in ana gama da wuri zai kawo peace.
To yauwa shi kenan kuwa.
Sannan na biyu sai ki gane abin da yake yi idan ya yi fushi. Wani in ya yi fushi zai ta kumbure kumbure. Wani ma fushin nasa tarko ne, zuwa zai yana kumbure kumbure yana Allah ya sa ta kula ni.
Saboda ya ɗana tarkon.
Bubbuge ta, ya ɗana.
Eh.
Wallahi wani aka ce matar shi ta je ta same shi da wata ƙawarta suna zance aure za a yi ko menene, ya tabbatar kuma ta ratsa shi. Da ya dawo da daddare to fuskan nan a turɓuke, ashe da belt ɗinsa.
A murtuke ai dama. Wai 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 zai zaniya.
Jira yake kawai ta ce tak. Ita kuma aka yi sa'a sai ta tuntuɓa waɗanda muke so mu faɗa a ƙarshe, sai ta tuntuɓi ahlul ilmi wal aqal, masu hankali kuma masu ilimi, wanda ilimin zamantakewa.
Bata ce ƙala ba.
Sai aka ba ta laƙani. Wallahi kan ya dawo ta dafa abin da ya fi so. Ta yi wanka, an gyara gida, yara an cika ana zaune, ina dawowa oyoyo abba har da ita aka karɓo jaka aka zo aka zauna ana ta dariya. Suna kallo suka kashe tashar da suke kallo, ta kunna ta labarai da ya fi so. To sai baki ya fara sacewa, kwa bakin da ya kumburo za a daki 'yan iska, za a daki 'yan iska.
Ya fa eh mana eh eh sai zuciya ta fara ɗan sanyi sanyi Eh eh.
A zuciyarta ta ce sai dai ka je ka daki wata kuma ba ni ba dai, kan tun da rediyo ne kan mu ce dai ka je ka daki babarka.
Wasu ba ni ba. Lalle kan.
To haka wallahi da ta gano sai ta bar shi, sai ya zo ya gama borin kunyarsa, ya ɗan ci abincin da ya sama sama, sai ta kalle shi a zuciyarta ta kyalkyale dariya ta ce mugu ka ɓata rai kuma ka zo ka daki banza, in taya ta taka.
Eh, ta neman dariya ƙwarai. Ka daki ba gaskiya. Kai.
Ba a kwan uku huɗu ba wallahi kunya sai ya zo sai an so yake a ɗauko zancen wai ya mata bayani. Kin ga ran nan fa sai ta ce a'a baban hai kaza kaza kan mu kama suna, a'a ba komai kaza, kawai sai ta kauce zancen, so yake a kawo kwana ta iya bayani.
Ta i.
Wallahi sai ta zama surukarsa, yake jin kunya.
Haka ne kam.
Amma wata shashashar sai mijinta ya ɗano faɗa sai ta taya shi
Ah, sai ta taya shi kuma ta zo ta sha duka.
a banza, ko ya sake ki a banza, ya ɓata miki rakon.
Shi ne.
To bayan wannan muka ce abin da yake yi idan ya yi fushi, ki gane mijinki kumbura baki yake yi, fushi yake yi, kawai kuɗi yake riƙewa ya hana ku, me yake yi sai ki fahimta.
Ko ya hana abinci ta wata ta ce in mijin ya takale ta da faɗa idan suka ɗanyi to sai ya tsiri fushi na ba gaira ba dalili, to wannan fushin sai yi sanadiyar ya hana su kuɗin abinci.
Sai haka. Wallahi wasu haka suke.
Ba abinci ko ɗaya sai ran da ya sauko, kuma tana kallo zai siyo wani abun irin ɗan gurasan nan, ɗan balangu, ɗan tsire, yana suna kallo har da fa yara.
Ya zo ya cinye kayansa. To kuma ka ce in ka girmo za su ji ƙanka.
Sai ya cinye ya cinye. To ni ma dai haka na gani.
Ka ce za su ji ƙanka.
Ina shi za ka girba kuwa.
Yadda abin da ka shuka, whatever goes round will come round.
Kom sosai kuwa.
Saboda haka kada ki yadda ya dinga takalarki, ki gane ya yake yi in ya fushi, sai ki wuf ki fahimta. In kin gane me yake sa shi fushi, sai idan na uku sai ki gane wane lokaci yake ɗauka in ya fushi. Yanzu akwai abokinmu Kada dai tunda ban kama sunanka ba kuma in ka ji da kai nake ɗin.
Au. Lalle kan da kai nake ɗin.
To ai dan ya sani idan ya tashi bashi da kuɗi yana sane sai ya fito yana kumbure kumbure ya faɗa. Ita kuma ta ƙi fahimtarsa sai ta daka ta tasa. Sai zage zage ya fushi sai ya fice.
Nan kwa dama
In ya fice da ya fito gurin mu sai ya zo yana dariya ya ce na yi firi. Na yi firi.
Eh. To ku gane masu maza irin wannan.
Wallahi kake yadda.
Da miji ya fara fuffuka.
Ya gama.
Ya ki ɗauke kanki. Ya ji kunya.
Ya gama tsaf kuɗi ne dai zai.
Idan kuma bai bayar ba.
Idan bai bayar ba dai bai bayar ba ya ji kunya. Amma ba fushi aka yi ba faɗa aka yi ba.
Tsirarsa ake.
Yawwa. To abu na wannan yana ƙarƙashin na biyu da muka fahimta shine fahimtar yanayin fushinsa. Abu na uku da muka faɗa shine duka wannan kuma ba miji ba ne, duka na gaba da kai. Duka na gaba da kai kowa ko shugaba ko ƙani duka tajariba yau da gobe ta nuna idan ya fushi kada ka tambaye shi me ya sa shi fushi. Kaucewa tambayar me ya sa shi fushi. Wanda yake ganin ya isa, ya fi ka hankali, ya fi ka basira, ya fi ka lissafi, babu yadda za ka tambaye shi matsalolinsa ya gaya maka.
Mu ci gaba ko?
Babu yadda wanda yake ya gamsu ya fi ka komai ya tambaye ka, wanda ka gamsu misali ka fi shi komai ba ta inda zai tambaye ka matsalarka ka gaya masa. Idan ka je gurin likita, Anti Lami ka haife shi, ka girme shi, amma sanin ya fi ka ilimi na likitanci sai ya ma tambayoyin rainin hankali kai ta ba shi amsa a daɗin rai. Amma da ba likitan ba, da baban likitan zai zo wanda yake maƙocinka ko kuma ba shi da alaƙa kuma da lafiya, bai isa kai ma wa'annan bayanan ba. Amma likita sai ka ɗau sirrinka da komai ka gaya masa, saboda likita sai ka ɗauki duk bayananka ka gaya masa, kai ta gaya masa saboda ka gamsu ya fi ka. To saboda haka idan miji ya yi fushi, mafi yawan lokaci miji ya yadda ya fi matarsa hankali, ya fi ta nutsuwa, to kai ki tambaye shi me ya sa shi fushi, sai ya mance abin da ya sa shi fushi, fushin ya dawo kanki. Menene ni ka shigo sai fushi kai, laifi ne maka, in laifi ne maka to ka gaya min mana me yayi ruwanki.
Tunda bai faɗa ba ke ma
ki bai shi. Haka annabi ya ce wasakata an asha'a. Wasu abubuwan shari'a Allah yana sane yake shiru ya bar shi akai. In tibda lakum tasu, in kuka cika tambaya cutar da ku zai, wallahi sai ya dawo miki ba ruwanki. Tunda dai bai gaya miki ba.
Kyale shi i fushinsa i gama. Ke dai abin da zaki kyautata.
Wallahi idan kika yi kika gama faɗan gwaggwa a ƙofa zai. Kina zaune zai zo ya gaya miki mutane banda dabbanci an yi kaza. Wani abun kuma ke ɗin kika yi amma mummunar fahimta yi. Misali ya fita yana sa ran a in ya dawo tunda bai ba da kuɗi ba za ki abinci ba. Ya dawo kin cika tiɗiye shi kuma mai yiwuwa bai samu kuɗin ba. Ya dawo sai ya ga kuma ga abinci kin ka masa ga ruwa ya zumburo baki. Wani daga nan za ki ga kuma ya warware.
Ya warware ƙwarai.
In mai sakin baki ne da wuri zaki da a rashin sani ya ce wallahi ban zata zaki abincin ba. Saboda amma kada ki nemo. Allah ma a shari'a ya ce wasu abubuwan Allah ya shiru a kai. Tsananta tambayar mutanen Annabi Musa aka ce su yanka saniya, suka ce wace irin saniya, aka ce musu kala kaza kaza, me kalarta, launin jikinta, suka ce ina safara in fa'iƙi launa ta sirrin nazirin, ma ka dai gaya mana Annabi Musa ta ne mana kama. Allah duk tambaya ɗaya da suka yi sai Allah ya ba su wata siffar mai tsanani. Sai a kamar yanzu a zamaninmu a ce ka samo mace fara doguwa hafizar Qur'ani mai kamun kai mai hadisai wacce ta iya turanci mai digiri 2.
Wahala
wacce kuma da yadda ba za ta yi aiki ba da digiri 2.
Yawwa to yo ku din kuna son marasa aiki, masu aiki, marasa aikin ne ai sai mai aiki.
A to kake wani tsiye amma ya kamata a yi da ki sani shirin neman aure kika saka da mun
za a yi shi, za a yi shi wannan ai za a yi yana Amin amin.
Allah ya iya mana. To saboda haka kaga a wannan zamanin in ka ce za a nemo wannan, in ji wani malami ya ce in mace tana lissafo maka kalan mijin da take so aura sai ka ga to sai dai fa in a samu mata a aljanna ko a mala'iku. Wani mai sana'a mai mutunci dan dangi mai kiyaye miji wanda zai kula da ita, mai ilimin addini mai ilimin boko, wanda baya tafiye tafiye, wanda kasuwancinsa baya daɗewa ko kaza. Sai ka tambaye ta ke kina da wannan?
Ai a ɗayi ba ta da ɗayi ba.
Ita me take da shi da take ganin shi wannan shine ya cancanta?
Haka wata mai hikima sai jikarta ta same ta, ta faɗi irin siffofin namijin da take so ta zama. Sai ta ce to baki ji Allah ya ce azaniyatu azani la yankihu illa, ai siffofi ta ce ki zama mai wannan siffofin, sai Allah ya kawo miki mai irin wannan siffofin. Ce amma ke ga kinan yar menene ake cewa, kuma ke kina son wani mai abin nan. Allah ya datar da mu. To saboda haka idan namiji ya fushi, ba ma namiji ba, ko ɗanka ne, mafi yawan lokaci tuɗiye yanki, me ya damuwarki, me ya faru, ba a haka, gara mata layi, ɗauko labarai shigen wanda zai iya warware wannan abun, ɗauko labaran damuwarki ki faɗa wa mutum. Yana cikin hira bai sani ba zai gaya miki tasu damuwa. Amma tuɗiye wanda bai niyyar faɗar magana ba, ka amintar da zuciyarsa, ka nuna masa tausayi da amintar da zuciya, ka lallashe shi, sai ka ga ya faɗi damuwarsa bai sani ba. Sanda wannan ya zo, annabi ya zo da Nana Khadija ta karɓe shi ta lallashe, sai ta gaya mata labarin abubuwan da ya faru, sai ta dinga ba shi mafita. Allah ba zai tozarta ba, Allah ka ya ce amma shitu ala na ji tsoro, sai ta dinga ba shi. Amma ba yana shigowa menene kai ka to gida a gigice, ya za ka yi mana haka, ba ruwanki, kai ki tambaya, a kauce yawan tambaya. Sannan na biyu, na huɗu shine duk sanda mutum ya fushi ki kauce yi masa bayani ko kare kanki. Da in kika ebo masa ruwan sanyi da lemo mai sanyi da duk nau'in abincin da yake so, misali nake bayarwa, kina ajiyewa a gabansa sai kika ga ransa ya ɓaci ya yi fushi, kada ki ma bayani ki nuna ya yi fushi ne akan kuskure. Haka zuciyarsa da shedan za su ta ziga shi, wato kin maida ni mahaukaci, na yi fushi akan abin da bai kamata ba. Duk wanda ya fushi zuciyarsa ta riga ta gama gina ziga shi cewar abin nan da aka yi masa laifi ne. Lokacin da kake ma bayani yana cikin fushin, kamar kana ƙaryata zuciyarsa ne. Ita kuma zuciya kana ƙaryata ta tana ƙara harzuka. Shi yasa masu musu zaki ji sun fara kamar a wasa, a'a ba haka ba ne, a'a, suna cikin ƙaryata zuciyar, sai kiga fushinsu yana ta ƙaruwa. Ƙarshe sai kiga an zo an faɗa da kokawa. To lokacin da mutum ya yi fushi, zuciyarsa ta gamsar da shi cewar abin nan da aka yi min ba daidai ba ne. Idan kika tashi kare kanki ko yin bayani, kamar kina ƙaryata zuciyarsa ne. Ita kuma zuciya ana ƙaryata ta fusata ta ake. Duk mutum duk nutsuwarsa ki gwada Anti Lami, yana faɗan magana yana gama ki ce a ƙarya ne, kalli fuskarsa.
Gaskiya sosai kuwa.
In kin fi ƙarfinsa ba yadda za ki ga gaba ɗaya ya daina controlling. So da haka sanda mutum ya fushi ba shi ɗan ba shi lokaci, ba shi ɗan lokaci. In ma bayanin ne na gaskiya, sannan ki daina ƙoƙarin wai sai an fahimci bayaninki. Na biyar, kaucewa garaje. Kada dan wai mijinki ya fushi ko abokin zaman ki ya fushi ko abokinka a kasuwa ya fushi da kai, ka ce wai tun da ya fushi yau na yi masa bayani, na kyautata masa, na yi masa abin da yake so, dole ya sauko yau. Sai yadda gwargwadon yadda kake kyautata masa ka sauko da shi fushin nan, gwargwadon yadda kuma shedan yake tunzura shi kenan. Wani abin kine masa zai ci, shedan zai ci wato ta ɗauke ka mahaukaci. Idan abinci kika kawo masa mai kyau, shedan zai ce ta ɗauke ka mayunwaci, wato yunwa ce. Kina yi ne shedan yana. To inda zaki ci galabar shedan shine na ƙarshe in mun zo za mu faɗe shi na ƙarshe da yadda Allah. Amma wannan na biyar shine kaucewa garaje. Kada ki ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa basira da basintan dance, wahayi ake masa, Allah ya kiyaye ma hankalinsa, an ba shi jami'ul kalma, shine yake magana layi ɗaya, shine yake magana layi ɗaya, in yayi magana layi ɗaya, shine yake magana layi ɗaya sai a littafi a kanta. Shine fasihin da yake har maƙiyan musulunci suke faɗa, suke cewa zai iya warware rigimar nan da ta damu duniya kan ya shanye kofin shayi, saboda iya zance, saboda an to harshen wanda Allah ya raine shi, wanda bai da malami. To amma har yayi wafati shekara 21 da biyu, wani bai karɓi musulunci ba kuma yana Madina. Sai lokacin Sayyidina Umar, wani su lokacin Sayyidina Usman ma, wani lokacin Sayyidina Ali, kuma ya rayu da ma'aiki shekara 20 da. Ashe bayaninka ba lallai ya gamsar da mutum ba. Ki cire garaje. Gamsarwar ta Allah ce. Shi yasa Allah ya gaya annabi ya ce lau an fakta ma fil ardi jami'an ma allafa baina qulubihim.
Wa'annan da Allah ya haɗa ma sahabban nan zuciyarsu kaga ta bi ka, da za a baka kuɗin duniya ka ci da shi don ka sasanta su, ba za ka iya ci, ba za ka iya ba. Walakin Allah allafa baina qulubum, Allah ne ya datar. Innaka la tahdi man ahbabta, baka shiryar da zuciyar da Allah bai so ta shirya. Saboda haka sanda kike ƙoƙarin warware fushin mijinki, kada ki garaje. Wataran ladanki kawai na wannan ƙoƙarin ne, amma fushin ba zai warware ba. Ki tuna duk abin da kika yi alheri ne. In ya fushi ya warware, riba bi bakin ɗaya. Idan bai warware ba, Daman ban fushi da fushin ka ba, ka ɓata rai ba, kuma na yi ƙoƙarin yaye maka gwargwadon yadda Allah ya ce na yi ne, kuma na ashiruhunna bil ma'ruf, na mu'amalance ka da kyautatawa.
Bai warware ba.
Sannan na shida shine na ce tuntuɓar masana kuma mahankalta. Anti Lami, matsalolin aure da yawa, mata da miji suna yin kuka da tada hankali da shiga halin ƙaƙa suka yi. Ba zan ce ƙaƙa na kayi ba, ƙaƙa suka yi.
Suka yi tunda ba kai ba ne.
A to ni Ba ni insha Allah. Kin san me ya haifar musu da matsala? Mutanen da aka kirawo yin sulhu. Akwai ɗan uwan uban ko ɗan wani da an kira shi zai sulhu, zai zage zage, wallahi sai an kashe auren nan. Ɗan iskan nan ya zazzagi mijin.
Ya zazzage shi fa.
Wallahi akwai wani abokinmu da ya zo yake gaya mana, ina jin yana saurare na shi ma, ya ce akwai sanda yarsa ta kawo ƙaran mijinta. Da ya tashi, Anti Lami, ya zazzage mijin, kuma mijin ya yi rashin kyautawa fiye da yadda yake zato. Da ya zage mijin ya ma fata-fata, wallahi yar abin da ta buɗe baki sai ta ce, "Ai baba, amma kuma ai kaga shi yana yinka." Sai ta fara kare mijin da ta zo tana kuka. To akwai ma'auratan da waɗanda suke tuntuɓa shawara ko suke zuwa su kai musu kuka, su suke jefa su a fitina a rashin sani.
Ƙwarai da gaske. Haka ne. Haka.
Shi yasa na ce muku, Anti Lami, musamman irin ku ke kin san set ɗinku masu sha'awar shiga al'amuran da suka shafi aure da zamantakewa.
Aure.
Dole ku kafa wani sansani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba wai na haɗa aure kaɗai ba, na maganin matsalolin nan.
Akwai shi ma, sai rashin sani da mutane da ba su sani ba.
Wanda za ku bar ƙofa. Ku yaɗa.
Sai ɗaiɗaiku.
Wanda za ku bar ƙofar da za a zo a tuntuɓe ku, ga matsalata, ga matsalata, ku ba da shawara kuma ku yi monitoring, za ku samu riba duniya da lahira.
Haka ne.
Allah zai duba bayan ku.
Allah ya sa a dace.
Kuma aure yana cikin arzikin da abin da in shaiɗan ya turo ƙananan shaiɗanu, in suka raba aure, in ka zo sai ya ɗauke ka ya ce dawo nan kusa da ni. A karagar ka yake ɗora shi, ya ce kai kai komai. Wani shaiɗan ɗin ƙarami ya zo ya ce na sa wani ya kashe wani, sai ya ce to da mutum da shaiɗan ya zo ya ce na raba auren wancan da sai ya ce taho, kai ne makusanci.
Auren wancan. Shi ne.
To haka kai ma in kai sulhun aure, Allah zai matso da darajar ka, zai ɗaukaka ta. Saboda haka wannan ina ƙalubalanta ku, ina ba ku shawara, idan da akwai a kuma yaɗawa dandamalin da in ma a nan gidan rediyo ne ko a wani dandamalin da za ku yi fice ku fitar da wani guri ko wani lokaci da za ku ce masu matsala su zo ku tattauna cikin hikima da hankali. To saboda haka yana ɗaya daga dabarun da ake bi.
Akwai shirye-shiryen da muke yin Allah ya da kwanan nan. Dama lockdown ne ya hana a yi saboda tarayyar nan ta jama'a. To yanzu mutane kalilan ma za a ce saboda za a ga girman gurin, saboda bambanta zaman nan da ake yi, sai a kirawo mutane su zo.
Da aka hana. Yauwa, a dinga heart to heart ba, saboda wannan da muke, kamar yadda muka faɗa tun a farkon shirinmu, wannan kawai dai shawarwari ne na gaba ɗaya.
Eh, haka. Fara. Haka ne.
Kada ki dogara da su kaɗai. Za a iya samun yanayin da ke kike ma kawo matsalar a gidan baki sani ba.
Haka ne.
Saboda haka tattaunawa ce za ta gano miki menene shawarar da ta kamace ki.
Shawara, haka ne.
Sannan na ƙarshe wanda na ce shine na bakwai, shine neman taimakon Allah.
Sai na ƙarshe. Ƙwarai.
Muna yin abubuwa da tsakanin tarbiyya da zamantakewa da komai wanda muke yi iya ƙwazonmu. Duk matakan da ya kamata mutum ya ɗauka yana ɗauka, amma sai ya manta taimakon Allah.
Wani ya dinga ganin gadara ce ikonsa ne.
Ai na gama. Ɗana yanzu za ki sami iyaye, Anti Lami. Yanzu masu sauraron mu, na ƙalubalance su. Kowa ya wa kansa hisabi.
Haka ne.
Wallahi musamman maza, za ki samu namiji da yake da 'ya'ya 10 bai taɓa sujjada ya roƙi Allah ya shirya mar da 'ya'yansa ba wallahi.
Wai, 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 wai. To shi kuma me yake nema kenan?
Shi yana ganin ya isa.
Ai,
Bai taɓa saka doka a gidansa.
Ya yi sujjada ya ce Allah ka hore min 'ya'yan nan su bi ni ba. Shi ni nake ci da su, ni nake musu komai, ya sun isa. Bai taɓa neman taimakon Allah gurin tafiyar da gidansa ba. Annabi Ibrahim dattijo, uban annabawa, ya haifi Ishako da Yaqub. Ya haifi Ismail da Ishaq. Ishaq ya haifi Yaqub, Yaqub ya haifi su Yusufa. An ce annabawan bani Isra'ila kusan duk ta ƙarƙashin suka. Mu kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ta ɓangaren ɗaya. Amma shi da kansa yake cewa wajibni wa banina anna abu da shaiɗan, ka tseratar da ni, ka tseratar da iyalina. Baban na Maryamu tana haifarta ta ce inni wa za'atuha unsa wa laysa zakar kal unsa wa inni sammaituha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim. Allah ina neman mata tsari da ita da zuriyarta daga shaiɗan abin jefewa. Ki ji ma addu'ar, ba wai ita yarta take wa addu'a ba, yar da ƴaƴan
ƴar, ƴaƴan ƴaƴanta ma, zuriya gaba ɗaya.
Amma mu muna nan da ƙababa, muna ganin mu Allah ba ma buƙatar taimakonka, ni zan iya tafi da gidana, ina da kuɗi, mijina ina iya kyautata, zan tafi masa shi. Sai ki samu mata dubu basa addu'ar Allah ka ba mu zaman lafiya da wannan mutum.
Ta Mazajen ba.
Suna nan masu addu'ar ma da zuwa gurin bokaye sai Allah na mallaki mijina. Sai ki mallake shi ki me da shi?
Ta juya shi yadda take so.
To, in kin juya daga ƙarshe kin sai kin juye.
Sai me? Kwarai da gaske.
Ba ruwanki da juya shi. Allah ya ba ku zaman lafiya, ya tattayi ba ya kaɗe muku duka fitina. Saboda haka duk sanda kika ga mijinki ya cika wannan yawan fushi, ki yawaita yi mishi addu'a, ki yawaita neman taimakon Allah. Ba dan fushin wai yana damun ki ba, dan kina jin haƙƙin ki ne ki tseratar da shi, ki kyautata masa rayuwa, ki saka wannan a ranki. Kina cikin yi mishi addu'a, Allah ka yaye min fushin nan dan ya samu rayuwa natsatsiya. Mala'iku suna yi miki irin wannan addu'a. Allah wannan baiwa taka ka bata rayuwa natsatsiya. So da haka mu koyi sa Allah a cikin al'amuranmu, neman taimakonsa. Wayannan abubuwa guda bakwai a gajarce da muka faɗa, idan an ɗauke su a mataki na fushi za su rage, za kuma su rage damuwa.
Insha Allah.
Amma yin fushi da fushin wani yana haifar da damuwa ne. Kin taɓa faɗa da turanci two wrongs.
Ah, ba za su taɓa zama daidai ba ai.
Kurakurai biyu, fushi biyu ba zai taɓa zama da zaman lafiya ba.
Biyu ba zai
Sai dai ya za ki ga ai mun yi fushin mun sauko, kowa an ban mata tabo a zuciyarsa kuma yana nan. Wallahi ba daɗe ba jime yana nan. Za ki ga kun zauna da miji zaman talauci, wai yana yin kuɗi ya ƙaro aure ya waye ya fara wulaƙanta ki. Wannan tabban ne yake sosa su, kina ganin kin ci ba hamayya.
Na can lokacin lokacin.
Wallahi su yake sosawa.
Wato riko ne da shi.
Haka za ki ga mace yanzu nan in 'ya'yanta suka yi ƙarfi ya zama ita suke kula da shi, ta fara cin uban mijin. Tabban nan da ka sa mata a zuciya ne kake tunanin wai ruwa ta sha, ba ta samu dama ba ne. Saboda haka mu ƙoƙarin mu yaye wa'annan abubuwan, mu nemi kuma taimakon Allah. Ragowar abubuwa guda biyu, wai baya fushi da baya gode min in nayi daidai, sai dai ya faɗi kuskure na in nayi. Shi ma matsala ce da take shiga wa mutane, to ba matsala ba ce ita ma dan ba mu tattauna ta wani. Sannan na uku kuma da muka ce shi ma za mu tattauna, shine baya shawara da ni, baya gaya min sirri.
Wannan shi ma ai za mu yi shi.
Ragowar mata suna yawan korafi. To in Allah ba mu dama.
Ai abin da wani lokaci sai ka ga in shawara ce zaka iya ba da shawara mai kyau ko to kuma an je an aiwatar kuma abin shi kansa bai zama masa daidai.
Amma ya ƙi saurara. To me yasa yake haka? Dan ya wulaƙanta ki ne tattaunawa za ta fitar.
Insha
Amma dai kanin labarai ba dan ya wulaƙanta ki ba.
Take ba ne.
Saboda shugaba ba kasafai yake sunkuya gun na ƙasa neman shawara ba. Girman kan shugabanci ya hana shi.
Ai.
Sai ya je ya ta rasa abubuwa. Yasa annabi ma sai da Allah ya tarbiyance shi ya ce da ka shawarci sahabbai, wa shawirhum fil amr, ka shawarci sahabbai. Ya ce amma in kuka ɗaura janjami, wa idza azamta fatawakkal ala Allah. In kun janjami kakka saurari shawararsu, kai ne shugaba, ka zartar. To Allah ya datar da mu.
To amin masu.
Zan fita daga zauren ku kenan.
A'a, ina ai wannan zauren ka shigo shi ba fita. Ai mutu ka raba.
To, takalmin kaza.
Takalmin kaza. Eh, mun kama ka mun daure garam.
Allah ya datar da mu.
To mun gode. To ma sauraron mu nan za mu dakata a shirin, kuma kun ji mun biyo daki-daki na matakan da za a iya ɗauka domin a kauce wa fushi ko kuma wato mafita Akan fushi, wanda muka tattauna tsawon kwana 3 kenan muna tattaunawa tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. To mun gode maka ƙwarai da gaske.
To, na gode ƙwarai, na gode ƙwarai.
To yau za muka karkare, in Allah yadda kuma za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.